Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye, babi na 9. A rayuwa ba ya son a ɗauki abin shi ba a tambaye shi ba. Cikin masifa ya fice daga ɗakin nasa yana zage-zage, kuma ya ƙudurta a ranshi ko ƙofar za ta ɓalle yau sai ya ci uban Ladidi. Yana zuwa ya ji kamar kullum ƙofar a rufe take da key, dukan ƙofar yake yi kamar mahaukaci, amma ta ƙi buɗewa. Ita ko tana tsoron kar fa ya ɓalle ƙofar nan ya zo ya kusan kashe ta, don yau kamar ya sha ya bugu. Shigewa cikin durowa ta yi tana ta zaro ido, kasancewar akwai gurin sa sakata ta ciki kuma tana da zurfi, ba lallai mutum ya buɗe ta da garaje ba. Cikin ƙarfi ya bugi ƙofar har sai da ta buɗe. Tsayuwa ya yi yana mai da numfashi kasancewar ƙofar ba ta rago ba ce. Kutsa kai ya yi cikin ɗakin yana haki yana cewa, "Ina kike don ubanki? Yau sai na karya ki." Dube-dube yake yi amma ina bai ganta ba. Buɗe toilet ya yi nan ma ba ta nan. Riƙe ƙugu ya yi kamar mace yana son ya ga ta inda za ta ɓullo, amma ina ko alamunta bai gani ba. Wata muguwar tsawa ya daka. Khadija da ke cikin kaya sai da ta firgita, amma da yake ta san ta yi laifi ko ƙoƙarin guduwa ba ta yi ba. Ficewa ya yi da gudu ya je ya ɗauko wani key a ɗakin shi, ya zo ya kulle ƙofar. A tunanin shi ta fice yawo ne, yana fita ta fito daga maɓoyarta, sai gumi take sharewa. Zuwa gurin kwalayen da ta ɗibo ta yi ganin Golden dama ta sa biyu a firij ta buɗe ko karantawa ba ta yi ba ta hau sha. Jin zaƙi-zaƙi ya sa ta lumshe ido. Tana gama sha ta wurgar da gwangwanin. Luhu ta fara gani, wata zabura ta yi ta fara maganganu tana cewa, "Wai na ga kamar duniyar ta ƙara haske ne tab. Na ga ta kaina yau kuma ga shi 10 na dare amma ba sai an kunna fitila ba." Ta fara layi tana surutai. Gyatsa ta yi ta ce, "Sweet lemu kamar na sha zuma. Kai firij zo nan ka buɗe in ƙara." Ganin dai firij ba shi da niyyar zuwa ya sa ta miƙewa tana layi. Ta buɗe za ta ɗauka ta faɗi ƙasa tana cewa, "To wane mungun ne kuma yake ƙoƙarin ganin bayana?" Can kuma ta sa dariya ta ce, "Ni wallahi na gaji da wannan duniyar. Ku zo ku kai ni duniyar ku." Jin alamun buɗe ƙofa ya sa ta zubawa da gudu. Yana buɗe ƙofar ya ɗan matsa yana so ya kamo ta. Ai kuwa ta fice da gudu ta yi kicin ta sa sakata. Lokacin ta fara dawowa hayyacinta. Bai bi ta kan ɗakin nata ba bare ya ga abin da ta sha. Hannu ya buga a bango yana cewa, ko kuma aljanun ƙauye sun shafe ta ne shi ya sa take ɓacewa? Can kuma ya miƙe ya yi ɗakin shi. Jin ana kiran sallar magariba. Bayan ya yi alwala ne ya kulle gidan ta baya ya wuce masallaci. Khadija na jin fitar shi ta ja jiki tana tafiya tana layi ta yi ɗaki. Ganin gwangwanin madara ya sa ta buɗewa, sai da ta shanye ta tas tukun ta kuma kwanta a gurin. Barci mai nauyi ya ɗauke ta. Jin wani sanyi mai kama da ruwan ƙanƙara ya tashe ta daga barcin da take yi. Duka ta ji ko ta ina, ta rasa waye mai dukan nata. Ihu take yi iya ƙarfinta amma ina babu halin tashi. Buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi ta yi. Ganin Humaid a tsaye kamar wani soja ya sa ta cewa, "To Allah ya isar min mungu kawai." Buge bakin yayi ya cire bel ɗin jikin shi yana dukanta ta ko'ina. Ganin babu mai cetonta ya sa ta juye-juye tana neman abin da za ta buga mai. Ganin babu komai ya sa ta daidaita saitin jikin shi ta murɗe gaban shi, ta zura da gudu. Wani wahalallen ƙara ya sa mai wuyar fassara ji ya yi kanshi na juyawa. Riƙe da marar shi ya faɗi ƙasa sumamme. Khadija ko kicin ta nufa ta fere doya ta wanke ta dafa ta. Daga nan ta soya da mai tana yi tana cewa, "Kafin ya tashi na ci na ƙoshi mugu kawai." Tana gamawa ta soya miyar ƙwai kasancewar akwai kayan miya. Bata sha wuya ba sai da ta ci ta ƙoshi da ƙyar take iya tafiya da ruwan gora a hannunta ta ƙarasa ɗakin. Ganin shi kwance ya riƙe gurin da ta murɗe kumfar yawu na zuba a bakin shi, ya sa ta rugawa ɗakin shi da gudu cikin tashin hankali. Wayar shi ta gani a kan gado. Duba namba ta hau yi. Ganin Dr. Umar ya sa ta danna kira. Ringing ɗaya ya ɗauka a zatonsa Humaid ne. Jin muryar mace ya sa shi cewa, "Madam barka ka dai." Cikin firgici Khadija ta ce, "Umar don Allah ka zo ka duba Humaid, don Allah ka yi sauri ko motsi ba ya yi." A tsorace Umar ya ce, "Kar ki damu ga ni nan zuwa." To ta ce kawai domin hankalinta ya fi na ɓarawo tashi. Ba a ɗau wasu mintuna ba sai ga hon ɗin motar Dr. Umar. Yana zuwa ya yi knocking. Ɗaga murya ta yi ta ce, "Shigo Dakta." Da 'yar jakar shi a rataye ya ƙaraso yana haki.
Tsabar kukan da ya kubce mata ba ta iya magana ba. Nuna mai ɗakin da Humaidu yake kwance ta yi. Shigewa ya yi da sallama. Dr. Umar ganin halin da Humaid yake ciki ya sa shi riƙe kai yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka taimake mu." Idon shi cike da hawaye ya kinkimi Humaid kamar gawa ya sa a mota. Cewa Khadija ya yi ta kulle gidan ta biyo shi. To kawai ta iya cewa kasancewar gani take yi kamar Humaidu ya mutu ne. Rufawa Dr. Umar baya ta yi. Dole ta shige gidan gaba saboda an kwantar da Humaid a back side. Tun Dr. Umar na hanya yake waya akan a tanadar musu ɗakin saboda Humaid babu lafiya kuma yana buƙatar taimakon gaggawa. Kasancewar asibitin akwai nisa, sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa sannan suka iso. A keken tura mara lafiya aka tura shi. Direct ɗakin da aka tanadar musu suka tafi. Likitoci biyar ne a kan shi, amma kowa sai share gumi yake yi. Ita ko Khadija sai safa da marwa take yi a harabar asibitin. Likitoci sun shafe wajen awa ɗaya suna bincike a kan su ma samu numfashinsa ya tsaya. Abin ya ci tura, sai da suka kuma shafe mintuna 30 sannan suka yi sa'ar ceto rayuwar shi. Ba a ma yi batun gurin da aka yi wa illa ba tukun. Ganin ya buɗe ido ya sa likitocin cewa, "Alhamdulillahi, Allah mun gode maka." Jin ana hamdala ya sa Khadija saurin ƙarasowa tana kuka. Tana ganin Humaid ya buɗe ido ta kama dariya tana yi wa Allah godiya. Likitocin ne suka ce, "To yanzu sai mu koma kan inda yake ta nunawa tun ɗazu." A kunyace Khadija ta fice daga ɗakin, ganin ana ƙoƙarin duba gurin. Bayan sun yi 'yan bincike ne suka gano cewar ya samu matsala a gurin, kuma in dai ba fita da shi ƙasar waje aka yi ba to kafin ya yi sex da matar shi zai iya kaiwa shekara 5 ko kuma ƙasa da hakan, kasancewar Najeriya ba su da cikakkun kayan aiki. Kwanansu 4 a hospital ɗin Dr. Umar shi ke jigila a kan kayan asibiti. Asibiti dai babu batun biyan kuɗin domin mai asibitin ne a kwance babu lafiya. Yau ne aka sallame su. Khadija na tsoron gaya wa Momi halin da ake ciki saboda hukuncin da zai biyo baya, amma babu yanda ta iya dole ta sanar da su. Tana shirin ɗaukar waya ne Humaidu ya ce, "Kar ki kira su Momi, don wallahi na tashi sai na kusa karya ki." Khadija ce ta ja baya ta murguɗa mai baki ta ce, "A hakan ne za ka karya ni tab, wallahi gara ka yi a hankali kar ka famo gurin da aka yi ma bandeji." Hararar ta yi sanin ba zai iya tashi ba ya sa ta faɗar hakan. Rugawa ta yi da gudu ta ɗauki wayar ta danna lambar Momi. Ringing biyu ta ɗauka. Momi ce ta ce, "My daughter, ya kike? Lafiya?" Ta ce. Can kuma ta ce, "Momi, Humaidu ne babu lafiya fa." Momi ta ce, "Mai ya same shi?" Shiru ta yi, can kuma ta ce, "Faɗuwa ya a toilet." Momi ce ta ce, "To ya ji ciwo ne?" "I," Khadija ta ce, "don yanzu ma a kwance yake kwanan mu 4 a asibiti. Shi ne ya ce wai kar na faɗa muku." Momi ce ta ce, "To ga mu nan zuwa." "Allah ya kawo ku lafiya," Khadija ta ce. Daga nan ta shige bedroom ɗinta ta kwaso kayan abincin da ta kai can. Tana cikin kwasowa ne hankalinta ya kai kan kwalin Golden Bear ɗin da ta sha. Tana karantawa ta hau salati. Can kuma ta yi gum da bakinta. Mayar da kwalin ɗakin Humaid ta yi ta tura a ƙarƙashin gado, sauran kuma ta kai kicin. Wanka ta shiga ta yi kwalliya kamar mai shirin fita unguwa. Shi dai Humaid na falo magana ma ta gagare shi. Momi ce ita da Dadi suke ta sallama cikin sassanyar murya. Humaid ya ce, "Wa alaikumussalam." Shigowa suka yi. Ganin Humaid ya mugun ramewa ya sa Momi ƙarasawa kusa da shi da sauri. Ta ce, "My son, me ya faru da kai na ga ka koma haka?" Cewa ya, "Momi, babu komai, kawai ba ni da lafiya ne." Dadi da ya saki baki ya ce, "To ai Khadija ta ce mana zamewa kai." Shiru yayi yana tunanin ƙarya irin ta Khadija. Cewa ya i haka ne kasancewar in ya faɗa musu halin da suke ciki zai iya fuskantar matsala duk da ciwon da yake damun shi. "Allah ya ba da lafiya," suka ce. Daga nan sai ga Khadija ta fito, sake baki Momi ta yi ganin wata uwar rama da Khadija ta yi, amma ta ja bakinta ta yi shiru. Rungume Momi Khadija ta yi tana murmushi ta ce, "Momi na, kin zo lafiya?" Dadi ne ya ce, "To ga ni a gefe tunda an manta da ni." Rufe fuska ta yi ta ce, "Dadi afuwan, kun zo lafiya?" Cikin farin ciki Dadi ya ce, "Lafiya, ya mai jikin?" "Da sauƙi," ta ce. Can kuma ta shiga damuwa. Momi ce ta ga alamun fuskarta ta ce, "Lafiya Khadija?" Fashewa da kuka ta yi, shi dai Humaid na gefe ido ne nashi. Tsagaita kukan ta yi kana ta ce, Momi, matsala Yaya Humaid ya samu. Momi ta buɗe baki ta ce, "A ina?" Shiru ta yi, can kuma ta ce, "Kuma dakta sun ce sai an fitar da shi waje." Jin wannan kalmar ta ƙarshe ya girgiza su Momi. Suka ce, "To matsala ya samu a brain ɗin shi?" "A'a," ta ce. Tashi ta yi ta je ta ɗauko fayil ɗin asibitin. Miƙa wa Momi ta yi. Momi na karɓa ta miƙa wa Dadi. Humaid ko dariya ce ta so kubce masa. Wai ta kasa faɗar abin da ya same shi. Ha ha ha. Dadi na dubawa ya ce, "Inna lillahi. Oh Allah." Momi ce ta ce, "Me ya faru ne?" Dadi da ya haɗa zufa ba kuɗin fita ƙasar wajen ne damuwar shi ba. Larurar Humaid ɗin ce damuwar shi. Dadi ne ya gaya wa Momi komai. Daga nan suka fara jinjina lamarin. Dadi ne ya ce, "Allah ya kai mu gobe." Dadi ne ya kira waya airport sabida a yi musu tanadin jirgi. Ya yi sa'a za su samu na ƙarfe 4. Dadi ne ya ce, "Maganar asibitin babu matsala. Wuyar shi Allah ya kai ku lafiya." Khadija ce ta ce, "Dadi, ni dai ba zan je ba." Momi ce ta maida dubanta ga Khadija ta ce, "To ko me yasa ba za ki ba, Khadija?" Shiru ta yi ta sunkuyar da kai, tana wasa da yatsunta. Momi ce ta ce, "Ai kuwa tafiya da ke dole, ke ce matarsa, mu kuma daga baya za mu biyo ku. An jima zan sa direba ya kawo miki waya saboda gaisawa." "To," kawai ta ce, saboda musu ba halinta ba ne. Miƙewa suka yi suna yi wa Humaida Allah ya ƙara lafiya. "Amin," kawai ya ce. Daga nan suka fice.
Mita ta shiga yi tana cewa, "Mutum bai damu da kai ba, bai damu da damuwarka ba, bai san darajarka ba, amma ka je ka yi mai jinya daga baya ya zo ya wulaƙanta ka." Shi dai Humaid na jin ta ba shi da lokacin ba ta amsa, kasancewar shi ta ciwon jikin shi yake yi. Wurga mai harara ta yi, daga nan ta kuma cewa, "Wallahi muka je ka wulaƙanta ni sai na ƙara janyo wani jan aikin, tunda mutum cin zalin ya yi mai yawa." Zaro ido ya yi kuma yana mamakin wai ya tsaya wannan shegiyar yarinyar tana gaya mai maganganu bai ɗau mataki ba. Tunawa ya sai an taimaka mai zai iya tashi. Kwafa ya yi ya maida kai ya kwantar a kan kujerar. Buɗe baki Khadija ta yi ta ce, "Da duka na za ka yi?" "A hayye ni Dije. Wallahi ka ma same ni ne da lokacin da nake garinmu ne, tab, da ka dinga yi min ladabi, don ba na ɗaukar raini." Humaid maganganun Khadija sun ɓata mai rai sosai, amma da yana da lafiya babu abin da zai hana ya hukunta ta, amma akwai lokaci. Komawa ɗaki ta yi ta fara haɗa kayanta da kuma abubuwan da za ta buƙata. Kicin ta wuce ta ɗebo naman kaza a firij ta sa kayan ƙamshi da su attarugu ta tafasa naman. Yana dahuwa ta ɗauko turmi ta fara dakawa, da alamu dambun nama za ta yi. Bayan ta gama ne ta hau suya. Tana gama suya ta ɗebo dakakken yaji ta zuba a roba, ta kai jakar tafiya. Ɗakin Humaid ta nufa, tana duba kaya tana dariya. Gajerun wanduna ta ɗibar mai sun kai guda 20, sai T-shirt guda 10. Ni kuwa na ce to ina manyan kayan? Golden Bear ɗin shi ta ɗiba har guda biyar ta sa a jakar shi, sai kuma man shafawa da kuma takalman shi. Tana gamawa ta fice ta nufi ɗakinta. Washegari misalin ƙarfe 9 na safe sai ga direba da abincin karyawa da kuma kwalin waya. Tana rawar jiki suka gaisa. Miƙa mata saƙon ya yi, godiya ta yi mai ta shige ciki da gudu. Ganin babu Humaid ya sa ta riƙe baki ta ce, "To shi har ya samu sauƙi ne?" Ba ta da mai amsa mata tambayarta, ya sa ta yin shiru. Ta fara duba wayar. Spark 2 ce mai kyau sosai. Buɗe abincin ta yi, ganin soyayyen dankali da kuma wainar ƙwai a gefe, ya sa ta kwashe ƙwan ta bar dankalin a dining. Komawa ɗaki ta yi ta ci gaba da shiri. Wanka ta yi ta fiffito da kayan da ta ɗibar musu. Komawa ta yi hanyar ɗakin Humaid. Tana shiga ta hango shi riƙe da waya a hannu, da alamu chatting yake yi. Girgiza kai ta yi ta fara cewa, "Lallai to ai ba sai an je Indiyan ba tunda ka ji sauƙi. Bari in ce wa su Momi wai a bar shi." Da mamaki yake kallon ta, duban ta yayi irin kallon kin raina ni ɗin nan, ya ce, "Wallahi zan ɓalla ki, wuce min a nan, ko na ɓata miki rai. Idan ke ba ta yi miki amfani shi ne za ki yi min mugunta ko? Muguwa kawai." Dariya ta sa ta ce, "Kai ka damu da iskanci, ni kam Allah ya suturi baƙwai." Shiru ya yi ganin raini zai shiga tsakani. Ƙarawa gaba ta yi ta ce, "Da ya ɗauka ni 'yar iska ce hmm. To ma wai da yake ce min mazinaciya mene ne amsar hakan?" Tana yi wa kanta tambayoyi can kuma ta ce, "Ok, na tuna, lokacin da Ammar ya sace ni shi ne yake zargin ni ce na je ɗakin shi." Rasa mai ba ta amsa ta yi.
Hakan ya sa ta koma ɗakinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.